Sunana Zinat Umar Faruk, fitacca Zinat. Ka je ka bincika, idan kuma ka manta, ka sake tuna.
Akwai izza mai ƙarfi a tattare da ita. Kin yi kuskuren shiga harkata.
Da me kake tunƙaho?
Na rantsi da Allah sai na mayar da ke kendir. Kina haska mutane, ke kina ƙonewa.
Ka san kowa ya kusanci gidan rina, dole zai ɗanɗana azabarta.
Kina ne wannan?
Ashanta ce.
Ta kashe wani babban mutum kuma ta ba su gawan su je su jefa.
Ban taɓa tunanin rashin hankalin akuya zai sa ta kai bakinta kan dusan da ke gaban kora ba.
A gidan Zinat mun ga
Kai kana ganin yarinyar nan, ka san wace ce ita. Tana hawa motar da take so. Kuɗi baya yanke mata. Shin wani irin mu'amala kake tunanin su?
Do ba ma shiga harkan kowa, abin da ke gaban mu shi kai muka sa a gaba, amma ba ku san bakin mutane ba.
Hajiya, ko za ki iya ga mana me kasuwancin ki?
Kamar ya kenan?
Abin da ke tsakanina da Alhaji Jibril ba soyayya ba ne, alaka ce. Akwai bambanci tsakanin alaka da kuma soyayya.
James, kin yi saurayi kenan.
Hoto wani gani a bangon wai?
Abokin mutunci na ne.
Haba dan Allah, ba ki gani ne?
Ina zargin haka.
Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki san da cewa gidan Zinat gidan gata ne.
Na taso a cikin rashin gata sanadiyar rasuwar mahaifina.
Na banci magagarin me ke yi.
Subhanallahi.
Safwan, ka saki jikinka mana, ko akwai wata matsala ne?
Safwan yana cikin matuƙar buƙatuwa ta kuɗi.
Amma kun yi saki, ciwon ya girma.
Ya kamata fa a yi gaggawan yi mata aiki.
A gidan Zinat al'amura fa suna faruwa.